Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda bama-bamai suka yi ajalin mutane da dama a yankin jihar Zamfara, inda 'yan tada kayan baya na 'yan bindiga suka dasa bama-bamai a kan titi, wasu al'umma suka taka, inda da dama suka jikata kuma aka rasa rayuka na mutane da dama. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan tada kayan baya suka sake dasa bom a masallaci a daidai lokacin da ake sallan magariba a can yankin jihar Maiduguri, inda akalla sama da mutum 100 ne dai suka mutu. Inna lillahi. Masu sauraro, ku dai kawai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Kamar yadda muka saka muku a wannan farkon bidiyon, shine na yankin jihar Zamfara, da dubbannin al'umma suke ta gudu kenan jim kaɗan bayan da mai har guda uku suka fashe akan titi. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyo da kuma rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, a dai muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bar dai mu fara da irin munanan bama-bamai da suka tashi a yankin na jihar Zamfara akan titi. Akalla dai mutane tara ne suka mutu sakamakon jerin fashe-fashe da suka auku akan hanyar Ɗan Sadau da ke can a yankin jihar Zamfara, inda kuma mutane da dama suka jikkata. Fashe-fashen sun faru ne a ranar Asabar 27 ga watan Disamban shekara ta 2025, wato a taƙaice dai a jiya kenan, a jiya Asabar, a yankin Mai Aya Aya kafin mashigar Kwangelai a tsohuwar hanyar Ɗan Gulbi kusa da ƙauyen Ruwan Dawa da Magamen Mai Tarko, inda a nan ne dai 'yan tada ƙayan bayan na 'yan bindiga suka dasa wannan munanan bama-baman. Sai dai kuma gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta wallafa, Gido 24 TV ta samu rahoton, ta ce ana zargin cewa 'yan bindigan ne suka dasa abubuwan fashewa IEDs a wurare uku daban-daban akan hanyar. Wani ganau wadda kira da suna Malam Yunusa Isa, mazaunin ƙauyen Malele ne, ya ce fashewar farko ta kashe mutane huɗu nan take, inda ta tarwatsa namansu. Allahu akbar. 'Yan bindiga ne suka dasa bam ɗin kuma ya kashe mutane huɗu. Cunkoson ababen hawa ya yi yawa sosai, ba ma iya isa daidai wurin da bam ɗin ya tashi, kamar yadda Yunusa Isa ya ce. Ya kara da cewa fashewar bam ta biyu ta auku ne lokacin da wata tirela ta taka shi, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane biyar nan take, inda ya fisis da naman su, wato ya tarwatsa naman mutane. Wani mazaunin Ɗan Sadau mai suna Malam Nuhu Ibrahim Ɗan Sadau ya ce fashewar farko da ta biyu sun hallaka mutane tara, yayin da ake ci gaba da tattara bayanan waɗanda suka jikata ko suka mutu a fashewar ta uku. Wato dai a iya fashewa ta biyu ne mutum tara suka mutu nan take, banda waɗanda suka jikata wanda aka ƙirga gawakinsu, mutum tara ne suka mutu nan take. Sannan a fashewa ta uku kuma ba ma san adadin mutanen da suka mutu ba. Kamar yadda ya ce, har yanzu muna tattara adadin asarar rayuka da ta auku a fashewa ta uku, inji Malam Nuhu Ibrahim. Ya kuma yi zargin cewa al'ummar Ɗan Sadau na fuskantar karuwar hare-haren 'yan bindiga tun bayan ziyarar Gwamna Dauda Lawal Dare da ya kai musu a wannan yankin nasu. Tun daga wannan lokacin ne dai 'yan bindiga suka sauya salon kai musu munanan farmake-farmake. Yana mai cewa masu kai har-haren na ƙoƙarin tsoratar da jama'a ne tare da daƙile aikin kamfanin da ke gina hanyar Ɗan Sadau ɗin. Nuhu Ibrahim ya danganta lamarin da rikici da ya faru a ranar Juma'a tsakanin wasu Fulani da kuma mazauna yankin na Magami. Ya ce mutanen Magami sun yi sulhu da 'yan bindiga, amma jiya an hana 'yan bindigar sayar da shanunsu da suka sato a kasuwar Magami. Wannan mataki na iya tunzura su su ɗauki wannan mummunar harin a kanmu. Sannan kuma ba sa son kamfanin da ke aiki ya kammala aikin hanyar Ɗan Sadau da gwamna ya ba da kwangilarsa kwanan nan, kamar yadda Malam Nuhu Ibrahim ya bayyana. A halin da ake ciki, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da cewa wasu abubuwan da ake zargin IED ne suka fashe akan hanyar Ɗan Sadau zuwa Magami. Rundunar ta ce amma har yanzu ba tantance ainihin adadin waɗanda suka mutu ko suka jikkata ba. Mai magana da yawun rundunar, DSP Yazid Abubakar, ya ce ana ci gaba da gudanar da cikakken bincike. Wannan kenan, wanda mummunan abin da ya faru kenan a yankin jihar Zamfara. Bari kuma mu koma can yankin jihar Borno, inda bam ɗin ya tashi a cikin masallaci a daidai lokacin da ake gudanar da sallar magariba. Wani abin fashewa na bam da ake kyautar zaton bam ne ya tashi da mutane a masallaci ana cikin sallar magariba a jihar Borno.
Rahotanni sun nuna cewa wani ɗan ƙunan bakin wake ne ya tashi bam ɗin da misalin ƙarfe 6 na yammaci a wani masallacin Gamboru a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda wani ɗan ƙunar bakin wake ya shiga da bam ɗin cikin masallacin suka tarwatse. Majiyoyi sun tabbatar wa jaridar Vanguard cewa masallacin na tara mutane da dama a kullum, ciki har da 'yan kasuwa da masu sayar da kaya da ke harkokinsu a kasuwar Gamboru. An tattaro cewa mutanen Maiduguri da ke arewa maso gabas sun ɗauki tsawon lokaci rabansu da su fuskanci harin bam, wanda ake zargin 'yan tada kayan bayani ta 'yan haramun ko kuma ISWAP suka ɗauki nauyin wannan mummunar harin. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a samu jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan PPRO ASP Kenneth Daso ba, domin layukan wayarsa ba su shiga ba. Sai dai kuma masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro Zagazola Makama ya tabbatar da fashewar bom ɗin a masallacin Juma'a na Gamboru a Maiduguri a shafinsa na X. Wato haka zalika kuma wannan tasha ta mai suna Giro 24 TV ita ma dai ta tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika bayan da ta samu wasu hotuna da bidiyoyi. Amma sai dai masu sauraro, muna neman afuwarku saboda ba za mu iya saka bidiyon ba, saboda wallahi bidiyon ya yi muni. Idan kuka kalli bidiyon tabbas za ku zubar da hawaye, kuma hakan ya saba ka'ida, domin za ku ga irin yadda kafafun mutane suka ciccire, kawuna suka ciccire. Inna lillahi, abun kwata-kwata masu sauraro babu can gani kai. Shafin Zagazola Makama ya ce wani ɗan ƙunan bakin wake ne ya tayar da bam ɗin bayan ya shiga masallacin a ɓoye, kuma mutane da dama sun mutu, wanda inda wasu a yankin Maiduguri suna bayyana kan cewa mutanen da suka mutu fa sun haura mutum sama da 50. Mutanen da suka mutu, mutanen da suka jikata kuma ba san iya adadin mutanen da ma suka jikata ba. Sakamakon masallacin ya kasance babban masallaci ne a yankin Gamboru, kuma kazalika masallacin yana tara, ya kasance ɗaya daga cikin masallacin da ke tara mutane a yankin jihar Maiduguri, domin a wannan masallacin 'yan kasuwa da dama da masu zuwa kasuwanci da masu da kayayyaki da 'yan unguwanni duk suna zuwa wannan masallaci gudanar da sallah. Kuma a daidai lokacin da ake sallar magariba ne dai wannan bam ɗin ya tashi. Wani daga cikin shaidun gani da ido ya ce dan ƙunar bakin waken ya tayar da bam ɗin ne a lokacin raka'a ta farko ta sallar magariba. Mutane da dama sun mutu yayin da wasu suka samu munanan raunuka daban-daban a jikinsu. Sai dai zuwa yanzu babu wata ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin. Duk da haka ana zargin ƙungiyar 'yan Boko Haram, wadda ta sha kai harare ƙunar bakin wake da dama a yankin cikin 'yan watanni da suka gabata. Haka zalika dai a cikin jihar Maiduguri, a duk a cikin jihar Borno din dai, kun ji cewa ɗan ƙunar bakin wake ya kashe sojoji biyar a yankin Fulka da ke cikin ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Ana zargin ɗan ƙunar bakin waken na daga cikin 'yan ƙungiyar ta 'yan haramun, kuma ya fito ne daga maɓoyarsu da ke tsaunukan Mandara kusa da iyakar Najeriya da Kamaru. Majiyoyi sun ce ɗan ta'addan ya fake da zama matafiyi, inda ya ƙaraso kusa da sojojin da ke bakin aiki kafin ya tayar da bam ɗin da ke jikinsa, wanda hakan sai da ya sanadiyar akalla mutuwar jami'an tsaron sojoji mutum biyar, inda suka mutu nan take. An ce wannan mummunan harin da aka kai a ranar Lahadi ya jefa al'ummar yankin Fulka cikin fargaba, ganin yadda harin ya faru a shingen bincike na sojoji. Gidan jaridar Premium Times ta rahoto cewa ana zargin ɗan ƙunar bakin waken na daga cikin 'yan ƙungiyar 'yan haramun, kuma ya fito ne daga maɓoyarsu da ke tsaunukan Mandara kusa da iyakar Najeriya da Kamaru. Ficewar bam ɗin haɗe da tarwatsewarsa ta yi sanadiyar mutuwar sojoji biyar nan take, yayin da wasu suka tsira da raunuka a jikinsu. A lokacin rubuta wannan rahoto, rundunar sojan Najeriya bata fitar da wata sanarwa hukumance kan lamarin ba. Harin ya faru ne kwanaki kaɗan bayan ministan tsaro Janar Christopher Musa ya bayar da umarnin janye sojoji daga shingen bincike na kan tituna. Janar Christopher Musa mai ritaya ya ce a mayar da su cikin dazuka da karkara domin su fuskanci 'yan ta'adda kai tsaye, ba wai a zo a zuba su akan tituna ba. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo sauƙi a ƙasar ta Najeriya baki.